Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau zamu ci gaba da tattaunawa game da series ɗin Over the Wire, inda a bidiyon mu na baya mun ga yadda ake warware matsala ta level 17 going to 18, inda a wannan level ɗin zamu shiga level 18 kai tsaye. Na'am. So abin da zan yi shine wato ainihin zamu shiga cikin browser namu ba tare ɓata lokaci ba, sannan zamu danna akan level wato ainihin 18 going to 19. So amma kada ku manta, a level 17 sun ce mu noting wani abu, bi ma'ana mu kiyaye wani abu. Suka ce if you have solved this level and see bye bye when trying to log into Bandit 18, this is related to the next level, Bandit 19. Okay, to bi ma'ana idan muka yi ƙoƙarin shiga Bandit 18 muka ga wani abu bye bye, so wannan yana da alaƙa da abin da aka canza wato ainihin wanda ya shafi Bandit 19. Okay, so za mu je mu nemo Bandit 18, sannan mu danna akan shi, going to 19 kenan na. So suka ce the password for the next level is stored in a file called readme, okay, in the home directory. Okay, so wannan kun is a straightforward abu. Okay, unfortunately someone has modified .bashrc file, okay, to log you out when you log in with SSH. When you log in with SSH, wani ya kore ka. Bi ma'ana idan muka yi ƙoƙarin mu ce SSH into bandit, misali let's say 18 at bandit.labs.overthewire.org space sai tag p for port, port din shine 2220, sannan mu danna enter. So zai tambaye mu password. Idan muka sa password din da muka samu a baya, za ku ga cewa ya ce zai yi login namu out, sakamakon ba login out, sakamakon an canza wani abu da ake kira da a cikin wanda yake a cikin Bandit level wato ainihin 19. Okay, sun ce an yi modifying ɗin .bashrc file. Okay, .bashrc file na ɗan yi bincike game da shi. Ya aka ce is a beginner guide to is a script. Okay, is a script file that execute when a user logs in. Duk lokacin da ka shiga cikin, misali yanzu na shiga cikin Kali Linux ina, na shiga terminal, bash rc file wani script ne wanda yake bani dama iya sarrafa terminal ɗina yadda nake so. Okay, so duk lokacin suka ce the file itself contain a series of configuration. A cikin file ɗin shi wannan .bashrc file, za ku ga cewa muna da wato ainihin yana da wato ainihin wani configuration na daban. Okay, so bari na buɗe muku Terminator, za ku ga cewa wannan environment ɗin daban ne, sakamakon wannan ina cikin wata system ce ta daban, ba wadda na saba gabatar muku da series ɗin nan ba. Okay, so yanzu misali bari na koma a home folder, zan danna cd. Okay, so zan yi clear. Yanzu idan na ls-la, za ku ga cewa ina da wani file na .bashrc file. Okay, so shine wato ainihin configuration setup na wannan terminal ɗin kamar yadda kuke ganin shi a nan. Okay, so shine configuration setting na wannan terminal ɗin kamar yadda nake muku bayani. Okay, so wannan file na aka yi modifying a cikin Bandit ɗin da zamu shiga, a cikin level 18 ɗin da zamu shiga using SSH. Okay, so an yi modifying ɗin such that idan muka yi ƙoƙarin mu shiga muka sa password, zai yi login ɗin mu out automatically, sannan zai ce mana bye bye. So suka ce wannan yana da alaƙa da next level kenan. Okay, so bari mu koma cikin SSH ɗinmu, a wato ainihin Over the Wire ɗinmu, inda suka ce a command ɗin da za mu iya amfani da su shine SSH ls cat. So bari mu jarraba shiga cikin wannan file ɗin ta hanyar amfani da Terminator. Okay, so bari na ɗan clearing ɗin wannan. An ce clear, ku ɗan gafarce ni, sannan bari na mai da shi ƙasa. Okay, so wannan za ku ga cewa iya level 18 kawai muke da shi. So a nan na yi storing ɗin password ɗin nan. Misali bari na yi catting ɗin wannan password ɗin, ce cat level 18. So ga password ɗin. Okay, so wannan na copy shi ne manually, so mu ce copy. So zan yi clear, sannan mu ce SSH into bandit 18, bandit 18. Za mu ce at bandit.labs, okay, bandit.labs.overthewire. Oh my God, ku ɗan gafarce ni, over the wire .org. What am I typing? Okay, sannan dash p for port. Port ɗin shine 2220, shine port ɗinmu. Okay, sannan zan danna enter.
Okay, so yanzu kafin ya kai ga shiga, bari mu ƙara karanta tambayan mu ji me suka ce me na. Suka ce the password for the next level is stored in a file called readme in the home directory. Normally kana shiga kawai in kai ls za ga readme ɗin nan, okay? So suka ce unfortunately someone has modified the .bashrc file to log you out. Duk lokacin da muka ƙoƙarin mu shiga using SSH, wani ya riga da yayi modifying ɗin .bashrc file. Mun ce .bashrc file file ne wanda yake da wasu configuration settings na terminal ɗin, wato ainihin wannan level ɗin, okay? In this case bandit level 18 kenan, okay? So now, so yanzu abin da zamu yi shine sun tambaye mu password. So already na riga da na copy password ɗin nan a baya idan ba ku manta ba, so zan yi pasting ɗin shi, zan danna enter. Now, so kamar yadda ke gani ya so ya shiga amma kuma ya ce mana bye bye. So a bidiyon mu na baya level 17 kenan, sun ce idan muka ga bye bye, wannan yana da alaka da level 19, wanda a level 19 din shine wani ya sarrafa wannan bash rc file ɗin nan, okay? So now, so abin da zamu yi shine bari mu clear. So yanzu .bashrc file yana magana ne akan terminal din. So yanzu dole sai mun nemo wani option ta hanyar amfani da SSH wanda zai bamu damar shiga cikin terminal, okay? Ko kuma ya bamu damar shiga wato ainihin shell ɗinmu, okay? So abin da zan yi shine zan yi man SSH, sannan zan yi wato ainihin piping ɗin shi zuwa grep, sannan yi searching ɗin misali shell, okay? Zan danna enter. So bai ba mu wani option ba, so bari na sake wancan command na madadin shell bari na ce terminal kawai, okay? Zan ce terminal, okay? So shell da terminal kusan abu ɗaya ne. So now ya bamu wani option, ce tag T, ya ce disable pseudo terminal allocation. So ina tunanin modification ɗin can da aka yi, bi ma'ana using level 8, 19 kenan, .bashrc file ɗin da aka yi modifying yana da alaƙa da pseudo terminal allocations, okay? So za mu iya bypassing wannan ta hanyar amfani da capital T a SSH ɗinmu, okay? Sannan kuma maybe kana so kai forcing ɗin wannan, za ka iya maybe small letter t, okay? So bari mu jarraba yin hakan ta hanyar amfani da bari na wato ainihin ɗan gafarce ni, bari na mai da wannan. So bari na ls, okay, sorry, cd into desktop, mu shiga cikin wancan directory ɗin. Zan ce cd into over the wire, a nan ne muke amfani da shi. Zan ce ssh. So za mu ce a tag capital letter T for that's pseudo terminal allocation. Sannan za mu yi wato ainihin ce bandit 18 at bandit.labs dot over the wire overthewire.org, okay? Sannan port ɗinmu shine tag p, that's 2220. Sannan zamu danna enter. Already mun riga da mun kwafa password ɗin can idan ba ku manta ba. So za mu yi pasting ɗin shi, za mu yi right click, sannan mu ce paste, mu danna enter. Na so yanzu ya shiga amma kuma ba wannan prompt ɗin na bye bye. So hakan yana nufin muna cikin wannan machine ɗin, muna cikin level 18 kenan, okay? Yanzu idan muka yi ls, ok, to kun ga muna da wannan readme file ɗin nan, readme kamar yadda yake gani. Ga readme file ɗin nan, anan ne za mu samu password ɗin nan. Yanzu muna catting ɗin shi za mu samu, ok? So bari na ƙara nuna muku wannan .bashrc file ɗin da aka yi modifying a cikin wannan machine ɗin ko a cikin wannan level ɗin. Muka ls -la, za ku ga cewa muna da wannan .bashrc file, sannan muna .bash logout, amma wannan aka yi modifying .bashrc file ɗin aka yi modifying ta yadda ba za mu iya shiga ba, yake samun wancan bye bye ɗin, okay? So yanzu abin da za mu yi, kada ku manta sun ce password ɗinmu yana cikin readme.md, a kuɗin gafarci ne, readme kai. Suka ce the password for the next level is stored in a file readme in the home directory. So nan muna cikin home directory ɗin ne, sannan kuma ga wannan readme ɗin nan. In muka ls za ku ga readme ɗin nan. So muka yi cat readme, zai bayyana mana password ɗinmu. Na so wannan shine password ɗin da za mu shiga next level da shi. So za mu kwafe shi domin mu shiga next level wanda za mu yi a bidiyon mu na gaba insha Allah. Na so yan uwa duka duka insha Allah, kafin nan bari mu ɗan yi keeping note, ku ɗan gafarce nan ce control Z. Ok, sannan zan yi nano, zan kira wannan level a madadin 18 za mu kira wannan level 19, ok? Sannan za mu ce command used. Command ɗin da muka yi amfani da su shine na farko mun yi SSH, wato ainihin tag T, capital T, sannan muka ce bandit 18 at bandit.labs.over the wire over the wire over the okay what over the wire dot Ok, sannan tag p for port, muka ce port ɗin shine 2220. So bayan ya shiga kai tsaye, sai muka yi paste ɗin password ɗin ma, mu ce a paste prev wato ainihin pass. Ok, sannan muka danna enter. Bayan nan muka yi ls, muka file ɗin nan na readme, sannan muka yi cat readme. Ok, sannan ya bayyana mana password ɗinmu. Ok, so za mu ce a password obtained. Ok, now so password ɗin shine control V, gashi nan. Bari na ɗan bayar da space a tsakanin, mu ce control XY enter. So za mu yi clear. So mun riga da mun gama wannan level, saura mu shiga level 19 insha Allah. Now so yan uwa, duka duka insha Allah da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana alamar ƙararrawa, ka danna mana subscribe button, domin kuma a ta haka ne za a iya sanar maka da duk lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyo. Okay, idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, ko kuma akwai wani abu da baku fahimta ba, za ku bar mana shi a cikin comment section ɗin wannan bidiyon. Ta hanyar haka ne za mu iya baku amsa idan mun sani, idan ba mu sani ba za mu yi bincike insha Allah. Na'am, so da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.